وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A ci gaba da karatunmu na matsalolin jidainin al'adar mata, in ba a manta ba karatun da ya gabata mun tsaya ne ƙarshen gaba ta 46, wanda insha Allahu ta'ala yau za mu tashi a farkon gaba ta 47, wadda ke magana akan cewa idan mace, mun ji a baya cewa mace ba ta ɗawafi in tana haila, ko da ta yi ɗawafin da haila to haila ɗawafin bai yi ba kuma ta yi zunubi. To idan mace ya zan ta yi ɗawafin, ta yi raka'atai alfajir, ay raka'atai ɗawaf, bayan ta gama su sai haila ta zo mata kafin ta yi sa'ayi, ya za ta yi? To yadda al'amarin yake, idan mace ta yi ɗawafi, bayan ta gama ɗawafi ta yi sallolinta guda biyu, sai haila ta zo mata, to a nan za ta je ta ci gaba da sa'ayi, domin sha'ayi bai da sharaɗin tsarki, shi sa'ayin bai da sharaɗi na tsarki. Ibn Qudama a cikin Almughni juz'i na 5 yake cewa mafi yawancin malaman ilimi suna ganin cewa ba a sharɗanta tsarki ga sa'ayi tsakanin Safa da Marwa. Ya ce daga cikin waɗanda suka ba da wannan fatawa akwai Atta'u da Imamu Malik da Imamu Shafi'i da Abu Thawr da ashabun ra'ayi, har zuwa inda yake cewa Abu Dauda ya ce, na ji Ahmad yana cewa idan mace ta yi ɗawafi da ɗaki na Ka'aba sannan sai haila ya zo mata, to ta je ta yi sa'ayi tsakanin Safa da Marwa. Sannan ya ce kuma an ruwaito daga Aisha da Ummu Salama sun kasance suna ba da fatawar cewa idza dafatil mar'atu bil baiti wa sallat raka'atay tawaf thumma hadat faltatub bis safa wal marwa. Suna ba da fatawar cewa idan mace ta yi ɗawafi da ɗaki na Ka'aba, ta sallaci raka'o'i biyu na ɗawafi, sannan sai haila ta zo mata, to ta je ta yi ɗawafi tsakanin Safa da Marwa, wannan babu matsala. Idan ka diba Al-Mu'minat na Fauzan ibn Abdullahi Fauzan ya kawo maganar insha Allah, ko kuma ka diba Al-Mughni na Ibn Qudama juz'i na 5 don ƙarin bayani. Don haka idan muka fahimci wannan, mace in dai ta gama ɗawafi, ta yi raka'o'i biyu na ɗawafi, to zuwan haila in dai ba yana zo mata yadda zai zuba ba ne har ya ɓata masallaci, to tana iya zuwa ta yi ɗawafi, ta yi abin nan sa'ayi tsakanin Safa da Marwa, domin shi sa'ayi tsakanin Safa da Marwa bai da sharaɗin cewa sai an yi tsarki. Hakanan misali mace ta zo ta je za ta yi aikin hajji, sai zan ba ta yi, misali ko da ta je ta yi shiga garin Makka lafiya lau, misali ta yi umrarta ta gama, bayan ta gama umra kawai ta zo za ta shirya ta fita aikin hajji, sai haila ya zo mata. Mun ji a baya cewa ita mai wadda ta zo da niyyar za ta yi tamattu'i, ta ɗauko shiri da harama na umra za ta yi tamattu'i, da ta zo haila ta same ta a hanya, ta zo ba ta yi ɗawafi ba, lokacin hajji ya zo, aka ce sai ta shigar da maganar ainihin aikin hajji, sai ta koma mai kirani. To.
To yanzu ita wadda in ta zo ta yi aikinta, ta yi ɗawafinta, ma'ana ta zo ta yi umrarta, ta yi aikin umra, ta kammala lafiya lau, daga baya sai haila ta zo mata lokacin da za a je hajji. To idan haka ya samu mace, to za ta je ta yi aikin hajjinta, babu wata matsala. Ta je ta kwana Mina da tsayuwan Arfa da Muzdalifa, duk abin da alhaji zai aikata za ta aikata, na ainihin rage gashin kanta da soke hadayarta da duk waɗin wannan. Abin da kaɗai ba za ta yi ba dai shine a kiyaye ɗawafi da ɗaki na Ka'aba, shine ba za ta yi ba har sai radda ainihin jini ya ɗauke mata. Idan jini ya ɗauke mata, to shikenan sai ta je ta yi wanka, ta je ta yi sallah, ta yi azumi, ta yi ɗawafinta. Duk abin da aka hana mai haila aikatawa za ta je ta ci gaba da aikatawa, saboda wancan hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya ce if ali ma yaf'alu alhajju gaira Allah ta tsofi bil baiti hatta tathuri, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba na Aisha wannan fatawa. Idan muka fahimci wannan, kusan za mu ce mai aikin hajji abin da aka hana ta aikatawa kusan abu biyu ne muhimmai. Shine idan mai aikin hajji ta zo tana da haila, abin da aka ce mata ba za ta yi ainihin sallah ba, kuma ba za ta yi ɗawafi ba, sai fa zama a cikin masallaci dirshan, wannan shi ma haka ne. To kaga ko ba aikin hajji ba, dama ba za ta yi sallah ba, ba za ta zauna masallaci ba. Amma abin da ya bambanta shine ɗawafi. Don haka duka waɗannan abubuwa da zama masallaci dirshan da ɗawafi da ɗaki na Ka'aba da kuma sallah, to wannan dukka ba za ta yi su ba. Amma sauran ayyuka za ta je ta ci gaba da ayyukanta. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. Bayan wannan, gaba ta gaba tana magana, wato gaba ta 49, cewa idan mai haila ta je za ta yi aikin hajji, an ce komi za ta aikata. To ya maganar addu'o'i da za ta yi a Arfa da kuma sauran wurare da ake addu'a, tunda an ce ba za ta yi ɗawafi ba, ba za ta je ta yi sallah ba, ba za ta yi waɗannan abubuwa ba. To yaya maganar addu'o'i da ɗaukar littafi na addu'a ta je ta karanta? Wannan babu laifi ga mai haila ta karanta addu'o'i da zikirora da duk abin da ya sauƙaƙa, ta ɗauki littafin manasikal hajji ta karanta, ta koyi aikin hajji, wannan duk babu laifi. Sannan ta yi zikirora irin na shari'a da su hailala da kabbara da tasbihi, duk ta zo da wurdoda irin waɗanda shari'ar musulunci ta yadda da su na safiya da marece, da addu'o'in da ake yi wajen bacci da na farkawa da na shiga bayi da na fita, duk tana da dama ta yi waɗannan, da karanta littattafai na ilimi da littattafan tafsiri da littattafan hadisi da littattafan fiƙihu, duk mai aikin hajji tana da dama da za ta yi wannan, babu laifi. Har Alƙur'ani tana iya karantawa kamar yadda muka ji a baya, ko a cikin hajji ne ko ba a cikin hajji ba, don tana da haila duk za ta karanta, domin ba a samu wani nassi sahihi ingantacce wanda ya hana mai haila waɗannan abubuwa ba. Da haka tana da dama ta je ta aikata su kamar yadda mun yi bayani a ainihin matsala ta 40. To bayan wannan, mace ce duk ta ji ta gama waɗannan, ta zo aikin hajji, ta yi ɗawaful ifada da aka ce dole sai ta yi. To yanzu gashi za a tafi gida amma ba ta yi ɗawaful wada'i ba, ya za ta yi? Shi ma ɗawaful wada'in yana da waɗancan dokokin ko kuwa me? Ɗawaful wada'i shine ɗawafin bankwana. Shi ɗawafin bankwana shine idan aka je aikin hajji, bayan mutum ya kammala komi, shirin tafiya kawai za a yi, sai je ya yi ɗawafi, ya zama aikin shi na ƙarshe da ɗaki na Ka'aba shine ɗawafi. Sai je ya yi ɗawafi, ya zo ya shiga mota zuwa Jidda ko zuwa dai garinsu. Shine ɗawaful wada. To a lokacin da mace Ta zo za ta yi wannan ɗawafin, in haila ya zo mata ya za ta yi? Al'alamatu Sheikh Salih bin Fauzan ya yi magana a cikin littafinsa Al-Mu'minat, ya ce idan mace haila ta zo mata bayan ta yi ɗawafil ifada, to wannan matar za ta yi tafiyarta duk sadda ta zo, kuma wannan ɗawafin na wada'i an ɗauke mata shi saboda hadisin Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, sadda take cewa Safiyatu hadat Safiyatu bintu Huyay ba'da ma afadat qalat fa zakartu dhalika li rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama faqala ahabisatna hiya qultu ya Rasulallah innaha qad afadat wa tafat bil baiti thumma hadat ba'da al ifada qala faltanfir idhan. Tace Safiyatu bintu Huyay, in ji na Aisha take cewa Safiyatu bintu Huyay ta yi haila ta zo mata bayan ta gama ɗawafil ifada, an je aikin hajji, ɗawafi ta gama ɗawafil ifada ta yi komi, amma ba ta yi ɗawafin bankwana ba, sai haila ta zo mata. Sai ta ce sai na gaya wa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Sai Annabi ya ce yanzu tana nufin za ta tsayar da mu kenan, tunda an ce ba ta yi ɗawafi ba, kenan ta tsaye da mu, tana nufin tsaye da mu za ta yi, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin bai fahimci cewa ta yi ɗawafil ifada ba. Sai na Aisha ta ce sai na ce ya Rasulallah, ita abin da yake faruwa ta yi ɗawafil ifada, ta yi ɗawafinta na ifada, sannan daga baya sai haila ta zo mata, to ya za ta yi? To annan sai Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ba da dama tana iya tafiyarta, da ya ji cewa ɗawafin bankwana ne ba ɗawafin hajji ba ne. Wannan hadisi Imam Bukhari da Muslim sun fitar da shi. Kaga kenan yana nuna mana kenan ashe shi ɗawafin bankwana to wannan ana rangwame ga mai haila, amma ɗawafin hajji to sai fa an jira. Sannan an samu hadisi daga Abdullahi bin Abbas ya ce umiran nasu an yakuna akhiru ahadihim bil baiti tawafan illa annahu khuffifa anil mar'ati al ha'id, muttafaqun alayh. Abdullahi dan Abbas ya ce an umarci mutane aikinsu na ƙarshe a Makka ya zama shine ɗawafi da ɗaki na Ka'aba, sai dai an yi sassauci ga mace mai haila. Ita mace mai haila to an ɗauke mata, ba sai ta yi ɗawafin ba, sai ta tafi. Sannan an samu wani hadisin daga ainihin ɗan Abbas, lallai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce rukhisa lil ha'il an tusjira qabla an tatufa bil baiti idza kanat qad tafat fil ifada. An yi rahusa, an yi rangwame ga mai haila ta tafi kafin ta yi ɗawafi in dai ta riga ta yi ɗawafinta na ifada, kamar yadda Imamu Ahmad ya ruwaito shi. Al'imamun Nawawi yake cewa, kamar yadda ya magana cikin Majmu a juz'i na 8, ya ce Ibn al-Munzar ya ce da wannan maganan ne malamai suka ba da fatawa irin su Imamu Malik da Auza'i da Imamu Thauri da Imamu Ahmad da Ishaq da Abu Thaur da Abu Hanifa da wasunsu da dama. Ibn Qudama ya yi magana a cikin Almuguni juz'i na 3, yake cewa wannan shine maganar ainihin malaman fiƙihu da ke cikin manyan biranen musulunci, haka suke ba da fatawa. In dai mai haila ce ta zo ba ta yi ɗawafi da ɗaki na Ka'aba ba, wato ɗawafi na bankwana, to an yi mata rangwame kuma an ɗauke mata. Don haka kenan idan mace ya zama na cewa ba ta yi ɗawafi da ɗaki na Ka'aba ba, to ta tafi, an rangwanta mata, za ta iya wucewa gida babu wani matsala, in dai ta yi ɗawafin ainihin ifada wanda shine ɗawafinta na hajji. Allah ya taimake mu. Sai matsala wato gaba ta 51. Bayan duk mun ji Waɗannan hukunce-hukunce da yadda haila take da komi da hukunce-hukuncen haila. To ana ta magana tsarki. Ta yaya mace ke gane cewa ta samu tsarki idan tana da haila? To mace tana iya gane cewa ta samu tsarki ne, hailarta ta ƙare, da aƙalla abubuwa guda biyu. Na farko, samun alƙasatul baida, wani farin ruwa da yake biyo bayan haila. Idan mata suka gama haila, mafi yawanci akwai wani farin ruwa da yake biyo baya. Da sun ga wannan farin ruwan, to sun san haila ta gama zubowa. To idan mace ta ga wannan, to alama ce ta cewa hailarta ta ɗauke. Sannan yana iya zama wato shi wannan ainihin farin ruwa ɗin, kana iya ce mishi wani ruwa ne wanda yake yayi kama da kuma wani lokaci zai zo ma mace kamar ainihin ruwan siminti. Wani lokaci ma zai zo da wani launin na daban, ya zo da fari kawai haka nan, farin ruwa da yadda yake zuba. Wani lokaci kuma yakan saba launinsa saɓani da yanayin halayen mata, amma dai ita mace ta san wannan ruwan da ke zo mata bayan hailarta ta ɗauke. Sannan na biyu shine bushewa. Mace kawai ta ga jini na zo mata, kawai shikenan sai ta ji ba komi, kawai gabanta ya bushe, babu wani alamar jini, babu wani lema, kawai gaba ɗaya ya bushe, ta yadda da za ta samu wani tsimma ko auduga ta sa a gabanta ta fitar, za ta iske shi busasshen shi ba tare da komi ba, babu jini, babu wata sufura, babu wani kudura, babu wani ainihin wancan alƙasatul baida. Hakanan kawai za ta ga ta riga ta tsane gaba ɗaya. To wannan da ta ga haka, to ta san jinin hailarta ya ɗauke, kawai ta je ta yi wanka. Duk ɗaya daga cikin hanyoyin nan wanda ta gani, to ta je ta yi wanka kawai. Sannan sai maganar wankan haila. To in hailar ta ɗauke, ya za a yi wanka? Yadda ake wankan haila gashi kamar haka. A sani ya lazimci, lazimi ne ga matar da, wato dole ne ga matar da haila ta ɗauke mata, ta je ta yi wanka irin na tsarki, wankan tsarki, ta yadda za ta samu ruwa ta je ta wanke jikinta gaba ɗaya. Kuma ba wanka ba ne na soso da sabulu. Ana iya sa soso, misali ga wanda jikin shi, hannun shi bai iya kai ko ina, yana iya sa soso, amma ba a sa sabulu. Ana sa ruwa a wanke jiki ne, saboda faɗin Annabi sallallahu alaihi wa sallama da yake cewa: a fa'iza aqbalat haidatuki fada'i salata, wa idza adbarat fagsili wa salli. Annabi sallallahu alaihi sallama yake cewa idan hailaki ta zo sai ki bar sallah, wa idza adbarat, idan kuma ta tafi, fagsili fagtasili wa salli, sai ki yi wanka ki yi sallah, kamar yadda Imam Muslim ya rawaito wannan hadisi. Kaga kenan idan hailar ta ɗauke ana yin wanka, kuma irin wannan wanka na shari'a, wato wankan tsarki. Mafi ƙarancin wajibi a cikin wanka shine ta game jikinta da ruwa ko'ina, duk jikinta da gashi da ƙasan gashinta na kai ne da duk sassan jikinta ta wanke. Wanda yake da girman jiki mai teɓa, inda fata ko wani abu zai zo ya kwanta, ya ɗaga fatar ya wanke ko ina, ta yadda ruwa zai game dukkan jikinsa ya wanke. To da mutum zai ɗauki ruwa ya yi irin wannan wankan, to ya yi wankan tsarki ya wadatar, ba sai ya bi ka'idar ya wanke nan sannan ya wanke nan ba. Amma dai aka ce mafi falala, abin da ya fi dacewa ga yin wankan, ya zama da wannan siffar, kamar misali dai ya yi niyya ta ɗauke hadasi, niyyar yin tsarki, sannan ya yi bismillah, sai ya fara da ainihin tsarkake jikinsa ta yadda zai kyautata tsarkin, ya ɗebi ruwa ya kwara a kansa, ya cuccuɗa, Cuccuɗawa mai yawa har ya kai ga ainihin gashinsa da kuma matsarar gashinsa da ko'ina a kowane sashi na jikinsa, yana kwara ruwa yana cuccuɗawa. Haka zai ta yi. In ta gama wannan wanka, sai ta samu wata 'yar auduga wadda za ta sama mai wannan turare, sai ta samu 'yar auduga da za ta sa mata turare, sai ta yi tsarki da ita kamar yadda ya zo cikin hadisi. Yadda za ta yi tsarki da ita shine in ta gama wankan ta yi komi, sai ta samu 'yar auduga, sai ta sa mata turare, sai ta sa audugar a gabanta a al'aurarta. Ba a ce dole ne sai ta kwance kitso ba, sai fa in kitson ya takuru ne da yawa ta yadda ruwa ba zai iya shiga ya keta shi ba ya kai ga ko'ina. To in ya zama haka, to wannan sai ta kwance kan. Amma in dai babu kitso na takura kan yadda zai samu wannan matsala, to wannan babu damuwa, saboda abin da ya zo cikin ruwayan Muslim. Don haka idan mace kuma ta zo za ta yi wanka na tsarki na ɗaukewa haila, babu laifi ta riƙa amfani da magarya da wasu abubuwa waɗanda suke na tsarkakewa game da ruwa, wannan babu laifi. Sannan yin amfani da magaryan nan, jama'a, yana da muhimmanci da yawa. Idan mace ta zo za ta yi wankan, tana iya amfani da magarya. Shi magaryan nan ana sa ganyen magaryar, mafi kyau ma a riƙa ɗebo ganyen magaryar sai a swaɓa shi tun yana ɗanye. In aka swaɓa shi yana ɗanye aka shanya ya bushe, ya fi dakuwa da kyau ya zama gari sosai. Amma in ya riga ya bushe, daka shi yana wahala. Amma in aka swaɓa shi tun yana ɗanye aka shanya ya bushe aka daka, to zai fi yin gari. In ya yi gari, to in za a yi wankan ana zuba garin a cikin ruwan wankar, yana da kyau, yana taimakawa wajen maganin matsaloli da cututtuka da dama, har asiri yana karya tsafe-tsafen matsafa. Shi ya sa ma daga ciki yana da kyau hatta irin wannan ganyen magaryan a riƙa ɗan zuba shi a kunu ko a koko ana sha, musamman in ka karanta mashi ayoyi na Alkur'ani irin su Ayatul Kursiyu, Amanar Rasulu, Qul Huwallahu, Falaki da Nasi da makamantansu, da addu'o'i na azkar waɗanda suke ɓata asiri da kuma ainihin wato korar shaidan. Ana yi in ana amfani da shi, insha Allahu ta'ala, kamar yadda malaman musulunci suka tabbatar, wannan yana karya asiri. Ko tsafi ake maka, asirin baya cinka da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu. To idan aka yi wannan, to an yi wanka kuma wanda yake irin na shari'a. Don haka a lura abu biyu ne, ko dai ka yi wannan siffar, amma in baka samu yin shi ba, ka game jiki da ruwa ka cuccuɗa ko ina ka wanke, to shi ma ya yi. Allah ya taimake mu. To yanzu kusan abin da za mu iya cewa kenan a wannan fanni na haila, sai dai in kuma wani abu ya bujiro a wani wuri. Amma yanzu za mu ciratu zuwa ga matsalar istihada, jinin istihada. Su masu istihada sun kasu kashi-kashi kamar yadda malamai suka kasa su. Masu istihada sun kasu kashi-kashi, amma kashi wanda yake mafi zaɓaɓɓen kashi shine an kasa su kashi uku. Al'alamatu Shek, wato Shekul Islam Ibn Taimiyya, ya ce alamomin da aka ambata, an ambaci alamomi kamar shidda ko al'ada. Ya ce al'ada ita ce mafi ƙarfin alamomi, domin asali shine wato game da shi haila ɗin, maganar haila ba waninsa ba. Ya ce amma ko kuma ya zama cewa bambancewa, wato ya zama na misali mace tana da ainihin al'adar da ta saba yi tun farko sadda haila ya zo mata, ya zan tana da wata alama da ta sani, tana da wani lokacin da ta saba yin haila, ko kuma ya zama na cewa tana da lokacin da Misali, yadda aka kasa masu haila ɗin nan kashi ukun da muka ce dai mafi zaɓi, akwai mu'utada. Wace ce mu'utada? Ita ce matar da tun farko da tana hailarta lafiya lau. Wannan haila da take yi ta sani duk wata ne, misali duk wata tana yin al'adarta a farkon wata ko a tsakiya, za ta zo ta yi kwana 3 ko 4 ko 5 gwargwado yadda ta saba yi mata duk wata. Daga baya sai matsala ta same ta ta zubar jini. Dama mai ake ce ma istihada shine zubar jini. Idan jini ya dinga zo ma mace dindindin, mun yi bayani a baya, to wannan zubar jinin shi ake ce ma jinin istihada. To idan ya zo ya samu mace yana ta zuba dindindin ba tsayawa, to wannan jinin shi ake ce ma jinin istihada. Idan ta zama na cewa tana da al'adarta da can lafiya lau take, daga baya sai matsala ya same ta, wannan jinin ya zo mata, to ita ce ake ce ma mu'utada. Shine ta zama cewa tana da ainihin al'ada sananniya kafin wannan matsala ta zubar jini na istihada ya zo mata. Misali, da can ta kasance tana haila kwana 5 ko kwana 6 ko 7 kamar yadda muka ambata. Daga baya sai matsala ta taso, sai matsala ta biyo baya, kawai shikenan sai ta ga jini na ta zo mata. To yanzu me za ta yi? Wannan za ta zauna ne duk wata in ya zo. Bari mu ba da misali guda. A ce duk wata tana al'ada kwana 7, 1 ga wata zuwa 7 ga wata tana al'ada, haka ta saba yi duk wata. Daga baya sai ta samu matsalar ciwon zubar jini. Dama mun ce shi jinin istihada shine jini ne zai dinga zo ma mace kawai ba radda zai ɗauki, kullum cikin jini take, kullum cikin jini take. Sai fa misali akwai wadda a wata kawai zai iya ɗaukewa kwana 1 ko 2. To wannan zubar jinin shi ake ce ma jinin istihada. To da lafiya lau take, daga baya sai ya zo mata. To tun da dama can duk wata tana yin al'adarta 1 zuwa 7 ga kowane wata, to yanzu tun da jini ya zo ya cakuɗe, yanzu kowane wata ya kama daga 1 zuwa 7 ga wata sai ta daina sallah, ta daina kusantar miji, ta daina komi. Idan ya kai 7 ga wata sai ta yi wanka ta ci gaba da sallah. Wannan shine abin da ya kamata ta yi, saboda faɗin Annabi sallallahu alaihi wa sallama li Ummi Habiba cewa in kufi qadar ma kanat tahbisuki haidatuki thumma iktasili wa salli, kamar yadda Imam Muslim ya ruwaito shi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ki zauna gwargwadon kwanakin da hailarki ta zan tana riƙe ki tun kafin wannan matsalar ta same ki, daga nan sai ki wanka ki sallah, kamar yadda Imam Muslim ya ruwaito shi. Haka nan ya ce ma Fatimatu bintu Abi Hubaysh, inna ma zalika irqun wa laysa bihaid, fa idza aqbalatil haidatu faɗi salata. Yace ai wannan jinin jijiya ne, ba jinin haila ba ne, wato shi jinin biki, shi jinin istihada. Yace ba jinin haila ba ne, jinin jijiya ne. Idan hailar ki ta zo sai ki bar sallah, tunda dama ta san kwanakin da ta saba haila din. To wannan shine abin da za ta ɗauka. Ku lura, ba kowace mai haila aka ce za ta yi aiki da wannan ba, sai fa wadda take mu'utada. Wace ce mu'utada? Dama can lafiya lau take, ba ta da ciwon zubar jini, saboda haka ta san a kowane wata daga yaushe zuwa yaushe take haila, ta sani. Daga baya ciwon zubar jini ya zo mata. To da ciwon zubar jini ya zo mata, to sai aka ce yanzu ba komi. Shi dai dama jinin istihada bai hana sallah, amma na haila na halawa. To tun da yana hana, dama can kafin matsalan nan ta zo kin san kwanakin da kike haila a kowane wata. To da kwanakin sun zo sai ki daina sallah, ki daina komi, da sun wuce kuma ki wanka ki ci gaba da ibada. Ko da wannan jinin na haila ya ci gaba da zuwa, manzo Allah ya ce jinin jijiya ne, ba jinin haila ba ne, kar ki damu da shi. Mace ta farko kenan. Mace ta biyu, idan ya zama na cewa Matan nan ta zama ita yanzu ta fara haila, yanzu ta balaga, kuma tun da ta fara haila yanzu jinin ya zo ne yana zuba dindindin, sai ya zo tare da jinin istihada, ta gamu da ciwon zubar jini. To kaga ita yanzu ba za ta iya aiki da wancan hukuncin ba, tunda bata san kwanakin da hailan ke zuwa ba. Yanzu ta fara hailan, kuma da ta zo mata sai ta zo da ciwon zubar jini, ta haɗu da istihada. To ita ya za ta yi? To ita abin da za ta lura, sai ta lura da siffar jinin. Dama jinin haila baƙi ne, kakkaura ne, kuma yana da ƙarni. To tunda yana da waɗannan siffofi guda uku, sai ta kiyaye. Sadda ta ga jinin ya siffantu da wannan siffar, domin shi jinin biki akasin wannan ne, kishiyar shi ce a siffa. Misali, sadda jinin biki yake baki, to shi jinin istihada jaje-jaje yake kamar ruwan da aka wanke nama. Sadda jinin haila yake kakkaura, shi kuma jinin haila tsarare, ai shi kuma jinin istihala tsarare yake, bai da kauri. Sadda jinin haila yake da ƙarni, shi kuma jinin istihala bai da wannan ƙarnin. To kun ga suna kishiyar juna ne a sifa, ba iri ɗaya ba ne. To saboda haka idan za ta iya bambance tsakanin jinin haila da jinin istihada, sai ta lura sadda jinin yake na haila ga siffar shi, to da ya zo sai ta daina sallah, ta daina abin da aka hana mai haila. Idan kuma ya canza daga wannan jinin ya koma jinin ciwo, to shikenan sai ta yi wanka ta ci gaba da sauran ibadarta. Wannan shine abin da za ta yi, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Fatimatu bintu Abi Hubaysh, ya ce idza kana damul haid fa innahu aswad yu'raf fa amsiki anis sala. In dai ya kasance jinin haila ne, to ai ana gane shi, domin jinin haila baki ne, sai ki bar sallah. Fa idza kana al-akharu fatawadda'i wa salli. Idan ya zama wani jinin ne na daban, wato jaja-jaja ɗin nan, wancan na jinin ainihin istihada, to shikenan sai ki yi alwala ki sallah. Ma'ana ko da jinin ya ci gaba da zuwa, duk sanda za ki sallah sai ki canza alwala. Kamar yadda Abu Dawuda ya ruwaito shi da ainihin Imamun Nasa'i, sannan Ibn Hibban ya inganta shi da shi da Hakim. A cikin wannan hadisi yana nuna cewa lallai ita bai Musa wadda take da istihada ɗin nan za ta riƙa lura da siffar jininta, ta riƙa bambancewa yaya yake, jinin haila ne, to bari ta bar sallah ta daina ibadar da aka hana mai haila. Sadda ya canza ya koma jinin haila, ai jinin biki mai jaja-jaja, tsararar, mara kauri, mara ƙarni irin na haila, to kuma sai ta yi wanka ta ci gaba da sallah. Wannan shine hukuncin da ke kan ainihin matar da take mai istihada. Ta biyu, banda wannan, sai mace ta uku. Mace ta uku ita ce wadda la adata laha wala tamyiz. Ita ma yanzu ta fara haila, kuma ko da haila ta zo sai ta zo mata da harkar zubar jini. Kun ga ta farko an ce ta lura da al'adarta, to ita yanzu ta fara jinin. To ta biyu an ce ta riƙa bambancewa. Akwai matar da idan jinin ya zo sai ya cakuɗe, sai ya riƙa zo mata da sifofi kala-kala, ko kuma ya zo da sifa guda bai canzawa. Mafi yawanci matar da ke da irin wannan masu matsala aljanu, domin akwai zubar jinin da yake daga wata jijiya zai zo, akwai zubar jinin da yake daga jin ciwo ne ko wata matsala ne ta ciwo a jikin mace. Mun yi wasu bayanai a baya. Sannan akwai zubar jinin da shaiɗanin aljani ne zai zunguri wata jijiya ta riƙa barin jini. Akwai sadda ma shaiɗanin aljanin suka riƙa ɗiban wani abu mai kamar jini suna kwararawa mace ya riƙa zubowa. Don akwai matar da zaka ga tana da matsalar jinnu, tana da matsalar zubar jini, amma sai ka ga a rana guda tana iya zubar da jinin da ya kai tiya 2, tiya 3. To kaga wannan ya nuna ba jininta ba ne, domin in daga jikinta ne za ta fitar da tiya 2, tiya 3 a yini, Babu yadda za a yi a ce wannan mata kuma ta zauna tana rayuwa kamar sauran mutane, dole za a samu matsala. Saboda haka akwai matsalolin zubar jini wanda yake faruwa daga jinnu, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce rakadatun min rakadati shaitan, zungura ce daga shaidanin aljani. To mafi yawanci irin waɗanda suke da jini wanda yake faruwa ta hanyar matsalar shaidanin aljanu, to da wuya ka ga sun basu da jinin yadda za su iya bambance jinin haila da jinin istihada, sai ka ga jinin na cakuɗewa ya gauraye. To idan ya zama na ita ba mu'tada ba ce, kuma ba ta zama mumayyiza ba, ba ta iya bambancewa tsakanin jini da jinin biki, ba ta iya bambancewa tsakanin jinin haila da jinin istihada. To yanzu ita abin da za ta yi, to ita abin da aka ce sai ta diba, sai ta ɗauki mata irinta kwanaki nawa suka fi. Idan sun fi kusa da kwana 10 ne, sai ta ɗauki kwana 10. In sun fi kusa da kwana 6, sai su ɗauki kwana 6. Abin da za ta yi kenan. Ita wannan matar abin da za ta yi kenan. Don haka abin da za ta yi, misali nan ba zaɓi ba ne ta ɗauki kwana 6 ko 7 ko kuma ta zaɓi abin da ta ga dama. A abin da za ta yi yanzu sai ta zauna. Misali mutanen garinsu, matan garinsu mafi yawanci kwana nawa suke yi? Yana da wuya a ce gari guda yawanci kwanaki guda mata ke yi. To sai ta dawo gidansu, mafi yawanci matan gidansu kwana nawa suke yi? Sai zan misali matan gidansu suna kwana 6 ne, to sai ta ɗauki kwana 6. A wani a farkon wata ne suke yi ko a tsakiyar wata? Eh, a farkon wata. To sai ta ɗauki farkon wata, duk in ya zo sai ta yi kwana 6. In kwana 7 suke yi sai ta ɗauki kwana 7. Duk sadda ya zo kwana 7 na farkon wata sai ta daina sallah, ta daina azumi, da ya wuce kwana 7 sai ta ci gaba. Idan kuma ya zamana a gidan nasu ma akwai saɓani, sai ta diba to 'yan ɗakinsu waɗanda suke uwa ɗaya uba ɗaya kwana nawa suke yi. In ya zamana a ɗakinsu ma uwa ɗaya uba ɗaya lokacin kwanakin hailansu ya saba, sai ta diba a cikin ɗakinsu wadda ta fi kusa da ita wajen sifa da kamanni da shekaru. Misali waccan baƙa ce, wannan fara ce, to ita fara ce ko baƙa ce, sai ta ɗauki wadda ta yi kama da ita da kuma wadda ta fi kusa da ita wajen shekaru. Ita kwana nawa take, sai ta ɗauki lissafinta, sai ta riƙa yi da lokacin da take yi da sadda ta saba yi na adadin kwanakin da kuma lokacin da haila ke zuwa, sai ta riƙa amfani da shi. Don haka ba zaɓi ba ne na kawai ta ɗebi kwanakin da ta ga dama, a'a, sai ta diba da macen da ta fi kusa da ita, ta fi kuma alaƙa da ita, sai ta riƙa amfani da wannan. Wannan shine abin da ya kamata wannan za ta riƙa yi. Waɗannan mataye da muka ji an ambata guda uku su ne kashe-kashe wanda yake ingantacce zaɓaɓɓe. An kasa mata kashi uku. To bai halasta cikinsu wata ta ɗauki hukuncin wata. Kowace mace da hukuncinta kaɗai za ta tsaya ta yi aiki, duk da cewa dukkansu masu istihada ne. To kowace za ta tsaya akan hukuncinta ne, bai dace wata ta ɗauki hukuncin wata ta yi aiki da shi ba. Da fatar mun gane wannan gaba, kuma insha Allahu ta'ala saboda ƙurewar lokaci a nan ne za mu tsaya. Insha Allahu ta'ala sai a karatu na gaba za mu tashi daga inda muka tsaya insha Allahu ta'ala. A ƙarshe muna cewa fa subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى.